Ya Allah tsare faɗuwa, Allah kawo. Alhaji Musa, Alhaji Musa Siniya, sa ido kai kallo. Ga wannan damban nan dai. Wallahi wani ko ya mutu ya honi, giwa ba ta dafuwa ko an kira bale an doka. Wallahi wani ko ya mutu ya honi. Mai gidan Bahagon Dutsen Mari, barka da zuwa, barka da sauka lafiya. Ba hannun bai damban nan wallahi ba daɗi cin nama da kanwa. Inna lillahi, kowa na iya taɓa wani, kowa na iya taɓa wani. Kana ci gaba dai, wala haula. Masa ɗan gero kana kallon masu dambe. Wanda ya sha wahala ya wura uban nan kai. Inna lillahi, ana mata baka amarya zuwa gidan bakin bakin ango, ayi bakin kwana. Gashi nan ne targashe da karya, Allah dare babbar bura uba. Ko wani da ana kai ba a ce gaba dai kamar ya babbar bura uban nan kai ya kai bar shi ma ya ce a'a inna. Gashi nan ne a ce ubansu, a ce ubansu, ku ci gaba ɗaya. Ko wasa shege ne, ko kai da kawa shege ne. A ce gaba dai, a ce gaba dai, a ce gaba dai. Amarya a ce amarya gaba dai, a ce gaba dai. Alhaji yaro sa bakinka, kuɗin dambe na mai dambe ne, in ba ka dambe ko ka zo ka.
Dogo na zima ma, na daga na kuma ka ce horon jawo. Kuma ka ce horon jawo. Ka san zuwa sanata sun warko Jafar da kanin bala'i bai kwanda sun da na ba. Hayya. Ana kula aban malo. Langa-langan ƙarfe irin na kamfani mai yaji, dole na jahar kura. A dole na jahar kura, dole na jahar sarki.
To ku sani fa, duk wanda haɗa da muke bai yi, to ya san abin da annan don naira 5 ya bashi. Ko kai ba jami ne, ko kai kudu ne, kai ko gurma ne. In na jawo ma dambe na haɗa ka dambe ce ba ka yi. To ni babu ruwa na kuɗin dambe na mai dambe na muna amfani da wanda ya dambe na ci a rubuta mai shi ga mai rubutu nan. Ko ni girman ka in baka da ba ruwa da kai. Ko ba ji tsoron ka kowa ka aiwa. Magana masu zuwa. In kuna zuwa a yi harkar dambe ga lokacin damuna ake. An ce ku zaka zuwa ana tuɓa da wuri ana dambe da wuri ba ku yi. To tun da ba ku yi ku ci gaba da yi.
To ga damben nan ina ganin an riga an taka. To la haula fi shatin lahi nefa da ne shiga da kai kamar yana damben Siriya bindiga na ga dukkan ɗan damben ko targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare faɗuwa, Ubangiji Allah kata, amma kuma na ga ɗan Fulani, na ga ɗan Fulani na matan gwamna. La haula fi sha'atin lahi. A yi ƙoƙari a biya makallata kai. A'a, wallahi na ga tsoro yayin da ta gaba mana. Idan ka ce kana jiran mu ka wahala. Allah wannan damben na ta gani kura kwaɗai mini iya ce tel kalga gida, kalga gida. Kai wani ko ya mutu ya honi. Allah shagon ko su dawo sannu da zuwa amma na daidai ne ne yau gaba a yi ƙoƙari a biya maka lata. Wallahi shagon mana madera a saki, a saki, a saki ta a biya. Allah ka ga mana dan masu ruwa kallon mu. La haula fi shatin lahi ya kai ne na Musa Bahago shagon mana madera. Wallahi sai ku da gaske saboda sabon shekara sabon dambe tsakanin shago Amadu Makera.
Da nuna ya ban tsoro, alƙalin Bello, yaƙi da kada Ebola, a lokacin ya buge kowa a Kano, sai ga alƙalin Bello, Ebola ya faɗi yana ɗauka, a yasa alƙalin Bello, mai ƙarfi a jiya Allah, wai,
Haula fi shatin lahi kai shago Amadu Makera. Wallahi dan masu ruwa kallon mu, dan masu ruwa kallon mu na kallon ka shago Amadu Makera, sai kai da gaske. Wallahi ya riga Bello na Musa Bahago Kan da ya sa wanka, wallahi sai ka da gaske. Duk ɗan nan duko, wallahi ya taɓa shi, ya mutu shi ma a sarki haka yanke. Wai, wai, Kai, shafa Amadu Makera, idan ka ce ka zai mu kan ala Allah, wai, wai, wallahi ya mutu, ya mutu, ana biki a biya nefa, nefa.
Wala haula.
Wannan
Na Ahmadu Makera ƙarfi. Mai horo zaka bana. A tun da yaƙi da kai da harin ligani.
Babban bura uban nan kai na Amadu Makera ne da shi da na Musa Bahago, ana ɗauke ba daɗi, targashe da kariya, ala tsare faɗuwa ko ala kawo. Wannan damban ba daɗi, cin nama da kawa, ku yi amarya ku ci gaba.
Mandi.
Mai ƙarfi ne yanka da laye. In ka ji ana kiran kare ko ya ba.
Gaba mana! Autan Bishi, Shago Amadu Makera, la haula fi shatin lahi, ana wahala, akwai kisa ga wannan da kuma shi.
Barka da aiki.
To, yanzu ga za a ga Alhaji Abubakar da wayo, amma bula gaba wannan be ya kai ya Autan Bishi, Shago Amadu Makera, ana wahala, Autan Bishi, Shago Amadu Makera, la haula fi shatin lahi, wato lokacin da ke gare ubangidanmu ma ka da kuka